بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wa'annan kwanaki na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah muna 13 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga garin Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma shine daidai da lissafi 2 ga watan uku, miladiyya Annabi Isa ɗan Maryam 2026. Muna a cikin tafsirin Suratun Nisa'i, kuma muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodi a wannan babban gareji a jihar Sokoto. Za mu tashi aya ta 32 ko? Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا، وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tatamannaw ma faddala bihi ba'dukum ala ba'd. Kada ku riƙa gurin abin da Allah ya fifita sashi akan sashi a tsakaninku. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da nasu kaso na abin da suka samar na lada ko zunubi. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, haka mata suna da nasu kaso na abin da suka aikata na alkhairi su samu lada, ko na akasin haka su samu zunubi. Was'alullaha min fadli, ku dai ku roki Allah daga falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, lalle Allah subhanahu wataala ya kasance game da komai masani, kuma wanda sanin ya zama cikakken sani wanda baya da tawaya. Wannan aya, malaman asbabun nuzul suka ce dalilin saukarta shine mata ne suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mun ji a wajen shaida an ce shaidar mace biyu daidai take da shaidar namiji guda. Mun ji a abin da a nan magana shaida sai an samu namiji guda a mace guda biyu, sannan a samu in ba a samu namiji guda biyu a samu mace guda biyu madadin namiji guda. Mun ji a wurin wajen rabon gado shi ma an ce kason mace biyu shi an rabon namiji guda. Shin har ibada idan muka yi, ita ma sallah ladar ta namiji ta yi ladar ta mace? Har azumi idan aka yi na mace yana ƙasa ga na namiji ko a al'amarin yake? Mun ji maza suke tafiya jihadi, mu ba mu tafiya jihadi. Mu wace irin baiwa Allah subhanahu wata'ala ya yi muna? Ko dai muna nan ƙasa an bar mu ƙasan maza? Malamai suka ce dalilin wannan sai Allah ya fara saukar da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat zuwa wazzakirina Allah kasiran wazzakirat. Matakai ne guda 10 wa'inda kowane mataki daga cikinsu in namiji ya kai, mace ta kai wannan matakin. Musulunci, imani, har aka kai ana maganar jin tsoron Allah, azumi, sadaka, kai har ambaton Allah. Mai ambaton Allah da yawa namiji da mai ambaton Allah da yawa mace, dukkaninsu duk wanda ya kyautata ya bi Allah subhanahu wataala, to Allah ya tanadan mishi gafara da rahama da wurin shiga mai girma, shine aljanna. Allah ka samu aljanna. To bayan wannan sai Allah subhanahu wataala ya ka shiryar da bayi akan abin da daidai, maimakon kama kallon falalar da Allah ya yi ma wani, kai ka san menene ma naka rabo, sannan ka wadatu da abin da Allah subhanahu wataala ya baka.
Shine ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd. Kar ku riƙa gurin abin da sashen ku ya fifita akan sashi cikin abin da Allah ya yi muku, domin guri yana haifar da hasada. Maimakon ku kama yin wannan, ku sani lirrijali, mazaje suna da nasibin min maktasabu, rabo daga abin da aka ba su. Ɗaya daga cikin fassara maimakon waccan da ni ta farko da malamai suka yi, suka ce nasibin min maktasabu shine rabo ne wanda aka ba su a wajen gado, tunda magana tana da alaka da gado. Abinda aka raba aka ba su, an ka ce lizzakari mislu hazzil unsayayn, to nasibun min maktasabu. Sai dai wasu malamai, musamman masu kula da luga Arabiya, suka ce ai in an ka ce iktasaba, mutum shi ya samar da abun. Daka da aka ce lirrijali nasibun min maktasabu, maza suna da kaso cikin abin da suka samar. Shi gado ai ba mutum ya samar da shi ba, ba ƙoƙarin namiji yasa an ka bashi biyu ba, ba kasawar mace tasa an ka bata kaso guda ba. Ana fahimtar wannan? Wannan hukunci ne da Allah ya riga ya yi game da gado, ya raba ya da ya dace kan hikimar da muka ambata da ma wadda mu riska ba cikin hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi rabon gado akan wannan tsari. Sai malamai suka ce abin da daidai shine lirrijal, ga mazaje, nasibun min maktasabu, suna da nasu kaso na abin da suka aikata. In alhairi ne, babu maganan namiji haƙi ka aikata alhairi a tauye maka, babu maganan namiji haƙi ka aikata zunubi a ƙibaka sakamakon ka na zunubin aikin da ka aikata. Haka su ma mata, walin nisa'i, mata su ma suna da nasibun, wani kaso nasu, min maktasabna, na abin da suka aikata. Ma'ana duk zaman ki mace, in ki aikata alhairi Allah zai baki lada. Duk zaman ka namiji, in Allah ya baka alhairi, in ka aikata alhairi Allah zai baka lada. Maimakon ni in kama kallon abin da Allah ya yi maka, kai ka kama kallon abin da Allah ya yi min, wanda yana haifar da hasada. Sai Allah ya ce was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa, tunda falalar ta Allah ce, shi ka basuwa. Yasa Imamu Sam'ani, Abu Muzaffar Mansur ibn Abdul Jabbar Almarwazi, a cikin tafsirin sa Tafsirus Sam'ani, ya ce ƙarƙashin was'alullaha min fadlihi da Allah ya ce, wa fi hadha dalilun ala anna, wan a ciki akwai dalili akan cewa hasada haramun ce. Abinda a hasada shine wa huwa an yatamanna zawalun ni'mata ala an sahibi, shine mutum ya guraci gushewa ko mai abuci ni'ima ya rasa abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na ni'ima, ya zama an biɗi ni'ima an rasa, ya rasa ta. Wa yatamanna hali nafsi, ya guraci wannan ni'ima ta dawo gare shi. Wannan ita ce ake ce mahasada. Akwai abin da ya fita shine keta, kowa ya rasa, shi ya rasa, ni in rasa, duk a zauna haka nan. Da haka hasada haramun ce, amma akwai abin da ake ce ma gibdatu, shine kishi, fatar abin da aggawa ne, ni ma in samu iri ne dan ya aikata irin abin da yake aikatawa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wasu mazaje guda huɗu, guda biyu ne sai suka zama guda huɗu. Asali na farkon dukiya Allah ya bashi, yana aikata duk abin da ya dace a cikin dukiya ce. To sai aka samu wani sai yake kwaɗayin, shi bai da dukiyar amma yana kwaɗayin aikin da wane yake yi, ina ma a ce ina da dukiya irin ta wane, in aikata alheri irin wanda yake aikatawa. To niyyar su guda, da haka sakamakon su guda. Sai ga wani shi kuma yana aikata ta'asa iri-iri, ya yi garkuwa da mutane kila, ko ya yi luwaɗi, ko ya yi zinace-zinace ne, ko ya yi caca, ko ya wani abu na daban. Suka ce kai, wani na holewa, ina ma a ce ni ma in samu dama irin ta wani in aikata abin da yaka aikatawa. To ko da baka aikata ba, matsayin ku guda. Ana fahimtar wannan? Da haka sai Allah subhanahu wataala ce ku nema daga falalarsa. Malamai suka ce da wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd da was'alullaha min fadlihi suna karantar da saƙonni guda biyu. Sako na farko shine shi mai hasada baya kallon cewa Allah zai bashi falala, yana nan yana hasadan ma'abuci ni'ima.
To kai maimakon ka kama kallon ma'abuci ni'ima, tun da ba ci yabba kai ne ba, nemi falala a wajen Allah. Taskokin Allah suna da yawa, yadda ya bashi yana iya baka, hasali yana iya baka ma fiye da abin da ya bashi. Ana fahimtar wannan? Wanda hasada tana da illolinta, tana da cutarwar da take yi. Har wanda aka yi mahasada akwai illar da take samu ne, shine zama cikin 'yan baƙin ciki, 'yan damuwa, masu hasada. Malamai suka ce akwai rashin lahiyoyin da haka ka sabbaba maka, ya zama ka samu wasu rashin lafiyoyi, nau'i na rashin lafiyoyi. Koyaushe ana kyace da kai, koyaushe ana taƙaice da kai, sai zama baka da kwanciyar hankali. Da in akwai damar ɗagawa da inda aka hasada ka, ɗagawa ka yayi. To amma kuma ba tare da sa kanka damuwa ba, dan in ka sa kanka damuwa ka ce misa aka hasada ka, to sai a baka ansa cewa ka koma kaskantacce. In ka koma kaskantacce, duk duniya babu mai hasada ka. Amma matuƙar akwai wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya maka, to sai an samu wani wanda zai yi hasada ka. Shi kuma mai hasada kai tsaye hito na hito yake da Allah subhanahu wataala. Na farko yana cewa Allah da kabbawa ne baka iya ba, ba shi addai ka ba ba ka kai tsaye za ta kai shi zuwa ga kahirci, jayayya ga hukuncin Allah subhanahu wataala. Na biyu, yadda wancan wanda aka hasada yana iya gamuwa da wasu rashin lafiyoyi na dalilin kandun baka, na dalilin kaza da ya haɗu da shi daga masu hasada, to shi ma mai hasada, ma'abuci hasada, ko yaushe yana cikin rashin lafiyoyi guda biyu. Na farko, rashin lafiyar zuciya, saboda koyaushe zai zama cikin damuwa. Duk sanda ya ga ma'abuci ni'imar da yaka hasada, sai rai ne ya ɓaci. Duk sanda rai ne ya ɓaci, sai jiki ne ya kama rawa, rashin lahiya ta motso mishi, da ka bai rabuwa da ciwo. Da ka mu tseratar da kanmu daga hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mana iya inda ake yin ta, kuma wannan ita ce ake ce ma gibba, ba hasada ba. Ya zama gurin ka samu abin da aka ware dan ka aikata irin alkhairin da yake aikatawa. A aya ta gaba, malam, sai Allah ya ce:
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya ce: wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Kowane daga cikin 'yan adam mun samai masu jibinta al'amarinsa na gado daga cikin abin da uwaye da makusanta suka bari. Mamu Malik ya ce ƙarƙashin wannan gaba ya zama kenan kowa yana da mai gado ne. Duk wanda ya rasu ga wanda za a ba gado ne, duk wanda ya rasu ga wanda za a ba gado ne. To a jahiliyar Larabawa a da, kana son mutum kawai ya burge ka, ya yi maka aminin kana, sai ka sa shi cikin masu gadonka. To kamin a kulle a walwale wannan alkawali gaba ɗaya a meshe shi ga masu gado, sai da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, sai waɗanda suka riƙa alkawali da suka kama mamakin, to su ya za su yi? Sai Allah ya ce: wallazina aqadat aymanukum, waɗanda yarjejeniyarku da kuka kulla ta amana ta ƴan uwantaka da su, ko da babu jini tsakaninku, fatuhum nasibahum, su ma ku ba su kason su in an tashi rabawa. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, lalle Allah yana shaide, yana halarce game da komi wanda ƴan adam suka aikatawa. Malamai suka ce akwai abin da zaka fahimta a nan da Allah ya ce wallazina aqadat aymanukum, wayanda kuka kulla alƙawali da su, fa'atuhum nasibuhum, ku ba su kason su. Wannan fa alƙawali ne tsakanin wani da wani, Allah ya kiyaye. Ina ga alƙawali tsakaninka da Allah? Ina ga alƙawali tsakanin a bayi da mahalicinsu subhanahu wata'ala? Yasa Allah subhanahu wata'ala yaka faɗin wasu bayi ne da girman da aka gare su, ya ce minhum man qada na abu, daga cikinsu akwai wanda ya cika alƙawalin da ya ɗauka, wa minhum man yantazir, cikinsu akwai wanda jinkiri yake yi, yana jiran lokacin cika alƙawalin da Allah ya sami shi domin ya yi shahada shi. Da cewa ma baddalu tabdila, ba su hurhura ba hurhurawa. Wannan Marhi ne ko ruhi ne game da gado da aka saba yi a jahiliya, wanda daga baya Allah subhanahu wata'ala ya walwale shi da faɗarsa: wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Ma'abuta zumunta su ne aula ba'duhum li ba'd, sashen su shi yafi cancanta da sashi wajen gado a littafin Allah. Wasu daga cikin malamai suka ce wa likullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidan wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum, shine mu'ahhada Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hada tsakanin muhajiruna da ansar. Su dai ansar ga su da yawa wayanda suka yi imani, suna da dangin da ba su yi imani ba, kuma babu gado tsakanin arne da musulmi. Su ko muhajirun, su ansar su adda wannan siffa, su kuma ansar a muhajirun sun yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ƴan uwansu da yawa suna Makka ba su yi imani ba, to kuma su ma babu gado tsakanin musulmi da kahiri. Da haka sai Annabi ya haɗa mu'ahha. Shi yasa da yawa daga cikin muhajirun sun ci gado daga ansar. To su ne Allah yake nufi na a fahimtar wasu daga cikin malaman tafsiri, wallazina aqadat aymanukum, wa'inda alƙawali da yarjejeniyar ku ta shiga ta ƴan uwantaka, fa'atuhum nasibahum, ku ba su ainihin nasu sakamako. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Na'am.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya ce ar-rijalu, mazaji, qawwamuna 'ala nisa'i, su ne a tsaye wajen ladabtarsuwa da kulawa da jagoranci da saisaitawa da daidaitawa akan matansu. Me yasa? Sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, saboda fifitawar da Allah ya yi masashi akan sashi. Sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suka ciyar na dukiyarsu. Bace da ake makowa fatar samu, fasalihatu, mace ta kirki ta gari, qanitatun, mai jin tsoron Allah, hafizatun lil ghaib, mai kiyaye abin da ya faku, bima hafizallah, da abin da Allah ya kiyaye da dokokin da ya sami shi. Sai wata ta daban, wallati tahafuna nushuzahunna, wadda kuke jin tsoron rashin kirkinta, rashin da'atta, rashin biyayyarta a cikin sha'anin aure, rashin kimcinta, wataƙila har da ɗaga maka magana da ɗaga murya ga mijinta. Allah ya ce fa'izuhunna, kuwa azantar da su. Idan wannan bai yi ba, wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a shimfiɗar kwanciya. Idan wannan mataki bai yi ba, wadribuhunna, ku buge su. Fa in ata'anakum, idan suka yi muku da'a a ɗaya daga cikin wa'annan matakai ko lokacin da aka kai mataki na ƙarshe, fala tabgu alaihinna sabila, to kar ku bi wata hanya kuma ta cutar da su ta daban. In kai yi haka, ka sani inna Allaha kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki ko mai girma. Yadda kake da girma a kanta, shi ma Allah yana da girma a kanka. Wannan aya ita ce ayar da take gwadin shugabancin maza akan mata. Namiji shi ya kamata, shi ya cancanta ya jagoranci gida, shi ya kamata ya sa dokoki a gida a bi, shi ya kamata ya gyara tarbiyyar iyalinsa, shi ya kamata ya binciki halayen iyalinsa da kai da komowarsu, wa suka hulɗa da shi, wa suke ainihin mu'amala da shi, wa suke in kasuwanci ne suka kasuwanci da shi. Ƙarƙashin wannan aya, Namiji adda damar ya binciki ciki da waje na iyalinsa, amma iyali ba ta da damar wannan. Namiji adda damar ya ɗauki wayar mata ta ya bincika, amma mace ba ta da damar ta ɗauki wayar mijinta. Da yawa mata suna kuskure, sai ka ga mace ta sa ido ga wayar mijinta, wa kira shi, wa izo mai saƙo, ni a cikin waya ta, da waya ka hulɗa. Da yawa akwai aurarrakin da suka mutu ta wannan dalili. Ke ba a sa ki a matsayin wadda za ki tsayawa ga miji ba sai ke mai binciken ƙwaƙwaf, domin shi ne aka azama tarbiyyar ki da mutuncin ki da kulawa da ke akan wuya ne, ba ke aka azama wannan ba. Shi da aka azama wannan amana, binciken da zai yi da kulawar da zai yi don na farko ya kuɓuta a wajen Allah, kai ya zama da yus. Da yus shine wanda ke tabbatar da alfasha a cikin iyalinsa ya gaza magance ta. Annabi ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna, dayyus ba ya shiga aljanna. Da ka dan ya tseratar da kai ne a wannan gaba ta farko. Na biyu, saboda amanar da ya ɗauko a gaban uwayenki, waliyanki, na kulawa da ke da kulawa da tarbiyyarki, shi adda wannan dama. Ana fahimtar wannan? Ke kuma babu wannan haƙƙi na cewa ke za ki kulawa da shi, ke za ki kula da tarbiyya ce, ke za ki yin kaza, balantana haƙƙi ce sai ke ɗauki waya ce ke bincike. Wannan shine na farko. Na biyu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce dalilin fifita namiji akan mace, bima faddala Allahu ba'duhum ala ba'd, akan abin da Allah ya fifita sashi akan sashi. A halittar namiji yana da bambanci da halittar mace. Shi an yi shi da ƙarfi, an yi shi da ƙarfin hali, an yi shi da ɗaukan marai. In ka ji tirela ta tashi, wani ya zabura ya sheƙa ya haye ta, namiji na ba mace ta ba. In ka ji wannan tsaye an aza mai buhu guda takwas bayanai, namiji na ba mace ta ba. Ta wajen yan da kuka gani. Da haka Allah subhanahu wataala a tsarin halittar da ya ma namiji yana da bambanci da abin da ya ma mace. Da haka sai ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, ga abin da Allah subhanahu wataala ya fifita sashi akan sashi. Na biyu sai ya ce wa bima anfaqu min amwali, da abin da mazaje suka ciyar na dukiyoyinsu. Namiji shi ka ciyarsuwa, ba mace ka cisuwa ba. Idan aka samu akasin mace ka cisuwa ba namijin ka cisuwa ba, to an samu matsala. Namijin ya jidda abin da Allah ya azama na aiki, da haka duk abin da ya gamu da shi ya hankuri. In kai shekara 30 a aure, a shekara 29 da wata 10 kai ka ce wani kai ka kawo abinci, sauran watanni na biyu an ka samu matsala, wata ran a kawo, wata ran ka a samu, wata ran ta ɗan sayo magi, wata ran ta sayo haƙi a dawa a ɗata. To in magana ta tashi ta ce baka unwa na komi, ita ka cishe ka. Ta mance da duk wa'ancan shekarun da wa'ancan watannin. To asali kai Allah ya ba wannan sulɗa, wannan iko din, wannan dama, bancin girman da Allah subhanahu wataala ya baka na daraja na halitta. Wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da mazaje suka ciyar a cikin dukiyarsu. Duk wata ɗawainiya ta iyali a saman wayan miji take, kuma wa'annan ɗawainiyoyin Allah ya azama su ne saboda ya san zaka iya, ba ita aka azama ba. Sai ka gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya aza maka wannan ɗawainiyar, sai ka roƙe shi ya hore maka hanyar da zaka ci gaba da yi. Kai zama kana yi kana kwaɗi, kana yi kana ɓata ibadarka, kana yi kana kushewa, ya zama ka ɗauka a matsayin ibada haka. Mun taɓa samun wani kes na wata dattijuwa ɓoye Allah, ita mijinta ya bar cishe ta, bai da abinci cishe ta, ga yadda ya ka faɗi. In ta yi ‘yan buga-buga ɗinta da ‘yan sana'arta, in ta yi abinci har da shi tana ajiye mai langa. Irin auren da na tsakani da Allah, ba aure yanzu ba na invitation. To ran nan sai abincin da ta samar suwa ya zama bai isa ba, har yara ne ɗiya ne ma sun buƙaci abinci, sun ɗauki sauran abincin da an ka ajiye babansu sun canyi. Gogan naku da ya shigo, ina abinci? An ka ce yara sun canyi, sai ce Allah ya isa. To suka gano wannan irin auren dorina tana da imani. Ita tambaya ta kai tana fatawa, Tana cewa wai Allah ya isa ɗin nan da ya yi mata, shin za ta kama ta ko ba ta kama ta? Yanzu mai fatawa dole sai ya aji hankali ne don ya san mahitar da zai yi. Haka wajen ba da fatawar, abin da muka ci shine tunda inna tunda ba da gangan ki mai ba, ba da gangan ki hana a bashi abinci ba, Allah bai kama ki da Allah ya isar da yi. Sai muka ɓoye abin da asalin abin da ya kamata a faɗa mata, abin da asalin abin da ya kamata a faɗa mata, a ce wallahi cishe shi inda ya kai ma aikin banza na, ki bar cishe shi. Dan kana faɗa mata haka, imanin mace ga malaminta wallahi bai sake ganin langan nan. To dan a gyara auren, dan a zauna lafiya, sai an ka ce mata Allah ya isa ba ta kama mata, dan ba ta kama ta ɗin, dan asali ba ita Allah ya azama ba. Ana fahimtar wannan? Da haka wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suka ciyar daga dukiyoyinsu, shine abin da shi namiji ya ci suwa daga dukiya ce. Fasalihatu, ana son mace ta zama ta gari, mai kirki, mutuniyar ƙwarai. Shi yasa ba ado aka kallo ba, ba walƙiya ba, ba hasken fuska ba, ta zama fara irin al'adar Kanawa. E, fara ko mai yaji, a baka ko saliha ce, inda ya saliha ce baka, ko ba haka ba? Allah ya sa an samu horat ta kirki sai a ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin mace da ta ji tsoron ubangijinta, ta yi sallolinta guda biyar, ta azumci azuminta na Ramadan, ta yi da'a ga mijinta, ta kiyaye sirrin mijinta, ta kiyaye kanta da dukiyar mijinta, za ta shiga aljannar ubangijinta. Da haka ana son ta zama, banci ta zama saliha, ta zama qanita, mai jin tsoron Allah subhanahu wataala. In ta ji tsoron Allah, shi zai sa ta yi ɗara aure, shi zai sa ta yi biyayya aure, shi zai sa ta girmama mijinta, ta gano duk wayewar da aka gare ta, Allah ya sa ta yi shi karatu, ta yi shi kuɗi, ta yi shi mi, yanzu ibada aure ta haɗa su. Da haka za ta ji tsoron Allah a cikin haƙƙin mijinta. Sai Allah ya ce hafizatun lil ghaib, mai kiyaye gaib, mijinta bai nan, za ta kiyaye amanar kanta, za ta kiyaye amanar iyanai, za ta kiyaye amanar dukiya ce. Ba za ta ba da damar don mijinta bai nan ba ta cutar da shi, ko ta cutar da iyali ne, ko ta cutar da iyanai don ganin cewa babu huska tai, ko kuma ta yi almubazzaranci a cikin dukiya ce, ko ta yi tabarruci a jikinta ta fito ga wasu mazaje su gane ta cewa mijinta ai yayi tahiya wata ɗaya, wata biyu bayan. Sai Allah ya kawo wadda ta yi caza gida, wallati ta hafuna nushuzahunna, wadda kuke jin tsoron sabawarta a cikin ɗara aure. Sai ce to na farko fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. In kai sa'a wadda ka ɗaukar wa'azi ce, kana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, sai ta yi ɗa'a. In kai rashin sa'a ta ɗan yi karatu, kana cewa Allah ya ce a sura kaza, tana ja ta ce a kayi kuri, ga da ayat take. In ka ta wasu ta ce maka Tsabari ya ce kaza,
Kai.
Bagawi ya ce kaza, Ibn Kasir ya ce kaza, Aminu Shankidi ya ce kaza, da sauran malaman tafsiri, Shehu Abdullahi ya ce kaza cikin Diya'ut Tawil. Ta me shi kaɗan saurari, sai an ƙare ta ce ba a yi. Wannan wa'azi haka yi mata, ta ƙi saurarin ka. To baka iya wa'azin ba, sai ka ce to bari ka samu kaset na wani mai wa'azi wanda ya kowa iya wa'azi, Malam Abubakar Gumi, ka kunna mata don ta ji wa'azi. Kana kunnawa, ita kuma sai ta fara habaici, ta fara saku karin magana, to ba ta saurarawa kenan. Aha, kana fara wa'azin ana kunnawa, sai ta fara waƙoƙin habaici, tana mutum ba kasin zai sawa ba, in ya ci kai da kai ne. Sai ka san ba saurari za ta yi ba. To wannan yanzu mataki na farko na a yi mata wa'azi ya waɗi, ba ta jin wa'azi. Sai Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu daga shimfiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in za ka ƙaurace, ka ƙaurace wajen gida, ka ƙaurace cikin gida. Tana ganin ka ta ji haushi. Tana ƙuryar ɗaki ka dawo falo, tana saman tabarma ka dawo saman gado, ta dawo saman gado kuma saman tabarma. Ba kowace mace ka iya daurewa da wannan matakin ba. In kaddara ta kama, kila mutum haka wanda ya raba mata gida daban-daban, Ta ji buɗin ƙoha da hita da mota. Wataƙila masallacin Juma'a na shi ya kuza kana wajen ƙiyamun lail, amma ita a tunaninta ina ka yi? Ka ba ta kashi inda ba ta iya gwadi, inda ba ta iya gwadi, inda in ta yi maka. An bi wa'annan matakai guda uku, an yi wa'azi, an ƙaurace, ba ta yi da'a ba, an kai wajen bugu. Ya ce to bugu inda ba ta iya gwadi, in ta zo gidansu ta ce kashi ka bata, a ce ina ya baya kashi, ta gaza gwadi, sai a kira ka a ce an gano tatacciyar makaryaciya taro, Allah ka yi hankuri, doki abin ka hukuma. Kana bisa hanya tana gunguni tana tsuki, saboda na farko ta sha kashi, na biyu kuma ga hankuri an baka gidansu. Da haka gobe dole ta gyara, ba ta sake ma irin wannan shigantaka. Wannan fikihun wani malami ne. A wani malaman tafsiri suka ce bugu ba mai cutarsuwa ba. In ka buge ta ga huska ko ka buge ta ga wani wuri da ta gwadi, huska ta kukumbure, sai a ce gaskiya gashi na alama yan boxing ya mai da ɗiyan mu gida ne. To idan aka bi wa'annan matakai, ɗaya daga cikin su ta yi imani ta gyara, ko sai da aka kai na uku, sai Allah ya ce fa in ata'anakum, idan su yi muku da'a, sai ce fala tabgau alaihin sabila, ka ku ce za ku bi wata hanya ta cutar da su. Ka tuna mata laifin shekara 3, ka ce haka ran nan sallah karama ki kawo min tuwo bai kawo ruwa ba, kai ta jero ne hukka mallan. Haka ran nan ni baki ni ce ki kaza ki kasa yi, kai ta dole ne sai ka haɗa laifukan da za ka ɗaukar mata mataki. Allah ya ce kakkai wannan. In haka kana ganin kana da iko akan ta, kana da ƙarfi akan ta ne za ka yin haka, Allah subhanahu wataala ya ce ka sani inna Allah kana aliyan kabira, Allah shine maɗaukaki mai girma. Wayannan matakai da Allah ya kawo game da gyaran aure, an kawo su ne bayan an kawo maganar sulhu na wa in hiftum shiqaqa bainihima fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Yanzu an izo wancan hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha da za mu gani a gaba. Ba wannan bai samu din ba, ga wannan matakin an yi, to sai ka samu taka dubara da zakai, amma ba cutar suwa ba. Malamai suka ce da wuya a bi wa'annan matakan guda uku har a kai ga sa masu yin hukunci daga ɓangaren ka da ɓangaren ta ya zan ba a samu daidaito ba, matuƙar masu hukuncin sun sa Allah gaba. To wannan shi an matakin da ya kamata a bi, mataki daban-daban da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a samu sulhu. Ba yadda maza ka yi ba, kai tsaye ka yanke wa mace hukunci ka ce in ki kaza bakin aurenki, don wallahi sai ta yi wannan abu. Za ka yi ta ka ce in ki shiga gidan can bakin aurenki, to Allah ta in ka kai rawun din shi ya kujiyo ha gani in ba tana cikin gidan da kace ba ta shiga ba, shi kenan ka ja ma kanka aure ya mutu. Ta fiqihun wani malami shi ma ya ce da ka ce mata haka bakin aurenki, sa mata wata doka, ka ce ba na ce kake sake kaza ba ke yi, wallahi daga yau in ni sake ganin ke kaza, in dai da kuɗi na za a sau nama, ke da ki ci nama sai dai ki mutu. Ya ce ga mata da bala'in kwaɗan nama. Ya ce ko ba ma abuci cin nama hake ba, sai ka sau ka taho ka buɗe ka zauna tare da ɗiyanka ku canye kakaf, tana kallo miyau na zuba. Ya yi ma sauƙi bisa ka ce bakin aure. Malaman mazhabin malikiya ka zo aure su ce maka rubu dinar, sadaki 300,000, ko ba haka ba? Tun na fara lisa ma ko baka san wacce iri ce za ka sake aurowa ba in ka rabu da wannan, baka san abin da za ka gamuwa da shi ba na tsakanin rabuwa da ita da sake biɗo wata, in akwai ɗiya tsakanin halin da za su shiga. Da sai ka sa mata wani hukunci wanda hukunci na dai tun asali babu wanda ya ce wajen cikin sharaɗin aure dole kullum sai ka sai mata nama misali, ko yana cikin sharaɗin aure. To kai koyon sauwa kai sai ka hana mata, sai ta yi hankuli ta ci kuli-kuli, sai ta yi hankuli ta gyara halayenta don a ci tare da ita. Ana fahimtar wannan aya ta gaba sai Allah ya ce
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
To an bi wa'incan matakai na wa'azi da lurarsuwa da ƙauracewa da kuma bugu, duk ba a samu daidaito ba tsakanin mata da miji. Sai Allah ya ce wa in hiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron barakar za ta ci gaba da faruwa har auren ya samu tangarɗa, fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ku aika mai hukunci daga ɓangarenta da mai hukunci daga ɓangare ne da mai hukunci daga ɓangarenta. Imam Malik, kamar da Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Ahkamul Qur'an ya kawo, Imam Malik ya ce al-muhatib qad yakunu sultan, wanda ake ce ma fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ya iya ɗaukar shugaba gaba ɗaya ake magana cewa ya iza masu yin hukunci, ya aika a kira mai wakili a can da wakili a can, sai su ce su zauna. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, su dai waliyan nata da wakilai nashi wanda za su wakilta te, sai a samu wasu waɗanda za su zaunawa domin tattaunawa. Sai Allah ya sa sharaɗi ga su hakimai, ya ce in yurida islahan, idan suna nuhin gyarawa, suna nuhin daidaito, abinda suka nufi shine a samu maslaha ga auren, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah zai musu muwafaka. Wani na haɗin magana sai wani ya ce wallahi haka ne su in haɗi ai haka. Inna Allah kana aliman habira, Allah ya kasance masani mai kuma ba da labarin abin da ke wakana a daidai. Yasa ya ce a yi wannan mataki na a samu mai hukunci wanda ya san halin ɗan uwa ne, mai hukunci wanda ya san halin ƴan uwa ta yi. Lokacin da aka faɗi wani ya yi kaza, ya san wallahi yana yi. Lokacin da aka ce wanci tana yin kaza, wannan mai hukunci daga ɓangaren ta ya san halinta, ya san tana iya yi. Da aka sai su zauna su tattauna. To ƙarƙashin wannan, duk wani malami ko alƙali ko wani shugaba wanda zai sulhun aure, ya kira matar, ya kira mijin, ya aje su wuri guda, ke faɗi kai faɗi, ba sulhu ya kasu yi ba, kashe auren ya kasu yi. Kwai haka. In kana son daidaita auren, ita ta tsaya waje, shi ya shigo ya faɗi duk abin da ka faruwa. To mun jiya muna sauraren ka, ya faɗi komi, sai a ce to ɗan ɗaga mana, ke shigo faɗi komi, sai ta faɗi. Sai ku dibi ina suka yi ittifaki, ina suka yi saɓani. A cikin saɓanin, a hankalin da Allah ya baku da yau da gobe, da sanda ana bayani kana kallon yanayin mutum, lisanul hal ɗinsa, ko bai magana ba yana gudun wagga magana da na faɗi ƙaryata, wagga kazata, sai ku rairaye ku fidda laifin wani da laifin wanci. Kuskuren haɗa su wuri guda, sai matar nan ta haɗu wata magana wadda ta suka ce ga mijin, wadda tana iya tsayawa mijin gare. Sai mijin ya haɗu wata magana wadda ta suka ta ga matar, wadda tana iya tsaya matar gare. Da haka in kun ka haɗa su wuri guda, kun ka ce ke faɗi kai faɗi, sun ka faɗi, to ko da an tashi nan kuna ganin kun sulhunta su akan tilas, gaba magana za ta motso a arabu. Amma idan aka tsaya gefe kowa ya faɗi, sai ku zauna ku gano wane ne adalihi, sai ku sake kiransu. In ta cancanci a kira su duk gaba ɗaya, sai a ce to ke ga laihinki, kai ga laihinka. Masana suka ce in laihin miji ya yawa, to cikin hikima ita matar a yi mata wa'azi, a gwada mata muhimmancin miji, a sallame ta jira shi, dama shi zai wucewa da abitai in ba a gidansu ne ake hukuncin ba. Shi kuma sai a zauna a haɗa mishi gaskiya da gaskiya, a ce wani kashi 80 ko 90 ko na 100 na matsalar ga kaina, baka da gaskiya. Kuskure na kuma, ko da ba wai mata da miji ba, ko babba da ƙarami na, in za a yi musu hukunci, a ce za a haɗa ma babba ɗin nan ko mijin nan rashin daidai ne gaban mata ce, ko za a haɗa ma ɗan ƙarami rashin daidan mahaifi ne a gaba ne, raini zai shiga tsakaninsu. Da haka masu yin hukunci dole sai sun kula da wannan, ya zama an ba kowa haƙƙi ne kuma an saurari kowa ba tare da jin abin da Bahaushe ka ce ma sulhun Bahaushe ba, sulhun ba ƙauye. Ce ku aure ko wani aure matsala a gare shi, ko wani gida yana da rashi matsala, to Allah ku tashi ku ku babu wuri. Wannan kuma ba sulhu kai ba. Wasu na yin haka, ba sulhu kai ba. A Bar ta ta faɗi damuwarta a gaban ku, shi ma ya faɗi damuwa ta, saboda faɗin damuwa ma rabin magani ne na matsala. Allah ya ce in yurida islahan, in wa'annan masu sulhu suna son sulhu, suna son a gyara, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah zai muwafaqa gare su. To su hakimai ɗin nan, inda an yadda wani ya zo daga ɓangaren mata, wani ya zo daga ɓangaren miji, duk hukuncin da suka yanke, shari'a tana goyon bayan wannan hukunci. In suka ce a rabu, an rabu. In suka ce a zauna, an zauna. In suka ce ga yadda za a yi, an yi. Duk abin da suka gani a matsayin maslaha, matuƙar ba son rai ya bayyana ba ga hili, to shari'a tana goyon bayan wannan hukunci. Ana fahimtar wannan? Aya ta gaba sai Allah ya ce:
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah, kar ku yi shirka da shi akan komai. Me yasa zan bauta ma Allah? Saboda shi ya halicce ni, shi ya min duk wata ni'ima da ya yi min a duniyar nan. Babu wanda zai iya daga hannu ya ce shi ya yi wannan ni'imar. Da haka da wannan Allah subhanahu wataala ya cancanci ni in bauta mai, kai ka bauta mai, shi ya bauta mai, su su bauta mai. A fi ayoyinmu da yawa Allah subhanahu wata'ala yana magana game da abubuwan da ya mabawa da cancantar a bauta mishi. Misali, a Bakara, wajen magana da mutane daban-daban, ya ce: ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum allazi halaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Yace: allazi ja'ala lakum al-arda firasha was samaa binaa'a wa anzala lakum minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai ce: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wanda Malam Abubakar Gumi Ardul Azan ya ce wannan ɓangare yana nufin la ilaha illallah kawai, abin da yake fassara kenan. Har ya ce dan in ka matsa gaba, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi, zuwa ƙarshe, shi kuma yana gwadin Muhammadur Rasulullah. To wannan aya tana daga cikin abin da Allah ya gwada ni'imomin da ya mana. Ya ku wayanda kuka, ya ku mutane, ku bauta mu Ubangiji wanda ya halicce ku da waɗanda suka gabace ku. In kuka yi haka, tabbaci haƙiƙa za ku zama masu jin tsoronsa. Wanda ya samu ku ƙasashen fiɗaɗɗa, sama ginanna, daga sama ya saukan muku ai sahab, giragizai, ruwa, ruwan nan ta dalilin sai fitan muku tsirrai daban-daban, abinci kala-kala, malam, nabatin shatta, wanda har a suratu Taha yake cewa kulu war'au an'amakum, ku ci ku abin nan, ku kiwace dabbobinku. To tunda shi yayi wannan ni'imomin gaba ɗaya, sai ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku yadda ku sanya ma Allah kishiya, wa antum ta'lamun, kuna sanin da cewa wa'incan ba abin da suka tsinana muku Allah ya yi muku. Babu zalunci kamar bauta ma wani wanda bai tsinana ma kami ba. Da rayuwarka da mutuwarka da cinka da shanka da iskan da haka shaƙa da samar da aka aza maka da duk wani abu naka na rayuwa Allah ya yi maka. Wani bai yi maka ba sai ka ce ka bauta mai, kana ganin baka yi zalunci ba? Yaro a gare ka ɗauko daga ƙauye ka shigo da shi kasuwa, ka aje shi shagonka, kai acci ne, kai asha ne, kai asutura te, kai a wajen kwana ne, kai a komi na shi. Da an hito kasuwa ba gani ne sai za a tashi kasuwa. Kana ina? A wallahi ina wajen mutane ina musu aiki. Ka san ya kamata a kyautata wa mutane, ni kuma aikin da nisa kawa kai ai kai kuma Allah ba sai ai ma komi ba. To Allah ya za ku kwashewa da shi, ya za ku kwashewa. To wallahi Allah subhanahu wataala shi ya halicci bayi ne, shi adda su, shi ya mallake su, ba ga wani ya ga samfuri ba yayi. Shi ya kyautata halittarka, shi ya ni'ima, ya yi ma ni'ima kala kala. Kalli ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar hankali, ni'imar ɗanɗanon abinci. Wannan ba ka gano ni'ima ta sai ka rasa ta.
Ni'imar kamshi da wari ba ka gano ni'ima ta sai ka rasa ta. Shi yasa yake cewa wa asbaga alaikum ni'mahu zahiratan wa batina. Allah ya zubo muku ni'imominsa wa'inda abbayyane da wa'inda ɓoye. Akwai ni'imar da kai kanka baka ma santa ba, baka sanin ta sai ka rasa ta. Yanzu duk ka tashi kana buƙatar fitsari, shiga ɗaya za ka yi makiyoyi ka yi fitsari. Baka sanya da aka injiniyarin da kai da komowa wajen tace abubuwan da ka sha ba a yi fitsari. To sai ka gaza hitsari, an kai ka asibiti, likitoci su ce za a kashe miliyan kaza don ka yi hitsari. Sai ka gano kyautar da aka baka ta hitsari da dadewa. Sai ka rasa shaƙa iska, a ce wanga iska yanzu in ka shaƙe shi guba na gare ka. Sai a ce wani iska za a samu, sai a ce duk sakan ga naira kaza da aka sai. Sannan za ka gano ni'imar da Allah ya ba, kana shaƙar iska kyauta, baka ba da komi ba, ko tasbihi baka yi ba sai da ka shaƙe iska. Suna nan da yawa fa ni'imomin Allah subhanahu wataala da girma ne da daraja ta. Da ka sai kawai cikin hikima ya ce wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi shirka da Allah akan komai. Wa bil walidaini, uwaye guda biyu, ihsana, a kyauta musu. Na ambata mana wajen fassara ayar gado, duk sanda ake son a rinjayar da haƙƙin uwa, to kalmar wilada za a tuwa da ita. Duk lokacin da ake son a tabbatar da haƙƙin uba, kalmar abuwa ake zuwa da ita. Kaga can a cikin ayar gado da muka baro baya, ina ne ɗaya? Wa warisahu abuwahu, ya ce uwaye ne za su gado ne, sai ya faɗi abin da aka son su. To nan tunda uwar ake son a fara gwadin matsayinta da haƙƙinta, sai ce wa bil walidaini ihsana, uwaye guda biyu a kyautata musu. Uwa tana da haƙƙi uku, mahaifi yana da haƙƙi guda. Hadisi ya tabbata a cikin Adabul Mufrad na Imamul Buhari. Aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, man ahaqqun nasu bi suhbati, wa fi cancanta kyautatawa ta da mu'amala ta? Annabi ya ce masa ummuk. Ya ce summa man? Ya ce summa ummuk. Summa man? Ya ce ummuk. Summa man? Summa abik. Da haka mahaifiya tana da haƙƙi uku, mahaifi yana da haƙƙi guda. Kyautata mata, ana son a kyautata mata saboda ta wahala ƙwarai. A Isra'i ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar ka bauta ma kowa sai shi, uwaye kuma a kyautata musu. Ya ce wasaina al-insanu bi walidayhi husna hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Ya ce mu ne mu dan adam wasiya game da uwayensa kyautatawa. Mahaifiyarsa ta ɗauke su cikin tsanani da tsanani. Wa hamluhu wa fisaluhu fi amai, ta ɗauke shi ta shayar da shi cikin shekara 2. Sai ce anishkuruli wal walidayk, ka gode min, ka gode ma uwayenka, dan ba dan da su ba da babu ka. Yana cikin ni'imar da kowane uba da kowace uwa suka yi ma ɗan adam shine haihuwarsu a cikin aure. Ba ka ba ana ina ubanka, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce a kyautata musu. Ibn Abbas ya ce akwai ayoyi guda biyu ko matsaloli guda biyu wanda in kai guda ba kai guda ba Allah bai su. Kamar nan na abin da ya shafi uwaye, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya hukunta kar ka bauta ma kowa sai shi, sai ce uwaye a kyautata musu. In ka bauta ma Allah ba kyautata ma uwaye ba, Allah bai su. In ka bauta ma Allah ka saba ma uwaye, to bautarka ta Allah akwai matsala. Haka aqimus salata wa atuz zakata, ka ba da sallah ka ƙi zakka, ita ma sallah tana da tangarda, akwai matsala. Yasa da yawa akwai masu sallan da tare mutane wuri ɗaya suke cikin masallaci. Eh, fiqihun alƙalin mallamai na Sokoto ya ce da ka zauna kana wani tasbihi gara ka taimaki mutane. Gaskiya hana Allah ya baka wadatar nan, ba da wadata ita aka tasbihin ka kai aiki ba miƙa wa an fi ƙumin ma ja'alakum mustahalafina fi. Eh, kawai saboda ruwa sai wani ya kirkiro wani wurudi wai bai magana da kowa.
Da an sallami sallah ya ce ruwa ne. Ana sallamewa wuri kana gaishe shi yana bai magana. Hanya ɗaya ka so ya kai wajen mota ta ya wuce. Da haka ba da zakka yana da alaƙa da sallah, haka yi uwaye da'a yana da alaƙa da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarƙashin wa bil walidaini ihsana, Imamu Sam'ani Abu Muzaffar Mansur ibn Muhammad ibn Abdul Jabbar al-Marwazi a tafsirin sa na tafsirus Sam'ani ya ce wa ahsinu bil walidain, ku kyautata ma uwaye ihsanan, kyautatawa matuƙa. Yace wa min al ihsan, yana daga cikin kyautatawa ga uwaye, linul janib, sassautar da harshenka da sassautar da mu'amalarka, ya zama hulɗayya da uwaye tana da bambanci da hulɗayya da sauran. Malamai suka ce ba fa kowane durƙuso ba ne haramun, akwai durƙuson da ba ibada ba ne. Ana fahimtar wannan? Dole sai ka yi wa hafin jana haka ga uwaye, sai ka sassauto. Idan mahaifi na tsaye ya halatta ka yi tsaye, amma da za ka ɗan kwatanta daga tsayin nan da ya fi. Bai kamata kuma yana zaune ba kai kana tsaye. Haka mahaifiya, duk abin da a ihsani ga urfi, duk abin da a kyautatawa, to ka yi shi ga mahaifi da mahaifiya su ji sanyinka. Shi ne ke cewa wa Allah ya yarfa'u sautahu fawqa sautihuma, kuma kai ya daga sauti ne akan sautinsu. Ya zama duk lokacin da zaka magana, in dai da su ne, sassauta murya, kai magana gwargwadon da abin da zaka yi. Sannan wala yujibuhu bir radd, kar ka mai da ansa cikin raddi, kana ganin ba a yi ma daidai ba sai ka mai shi ita da zafi. Da yawa sai wasu samu jarabawa, kila kannanka ne ba daidai ba, ba su yi daidai ba, su kuma uwayen sai su goyi bayan su, kai kuma saboda jin haushin nan sai ka yi magana da zafi. To shari'a ta hana, sai dai ka yi gwargwadon abin da zai zama abin da zai zama kyautatawa gare su. Imam Sam'ani ya ce wa yakunu lahuma kal abdu dhalil sayyidi, ya zama gare su kamar bawa kaskantacce wanda yake a wajen ubangida ne, duk abin da ubangida ne ce zai yi shi zai yi. To haka aka son ka zama ga uwaye. Sai Allah ta'ala ya ce wa bizil qurba, da ya ce wa bil walidaini ihsana, uwaye a kyautata musu, su ma wa bizil qurba ihsana, makusanta su ma a kyautata musu. Kakka zama iccen giginya.
Gaskiya.
Ka samu amma yan uwanka wahalce.
Akwai su da yawa.
Aran ya ce akwai su da yawa. Ka zama iccen giginya, na nesa kan sha inuwarka, can inda wayanda ka yabonka yabo ne fa gaban fuskarka, in ka ba su sun ka ɗaga su ɓace ka su ɗebe ma albarka. Shi taimakon wanda a ɗan uwanka abu biyu ne, ga taimako ga sadar da zumunta. Shari'a ta muhimmanta wannan saboda a lokaci guda lada biyu za ka samu: ka sadar da zumunta, ka sadar da kusancin da tsakaninka da shi, kuma ka taimaka mishi. Annabi ya ce fabda bi man ta'ul, ka fara da wanda nauyinsa yake zama wajibi gare ka. Misali, in wata dama ta ka samu ta wani mukami ko wani aiki, kwara da na kusa, ya hankuri da bacin na nesa. Na kusa ɗin nan kwara da su. An samu dama, misali a ce garejin gaki an ka ɗauke ka an kai maka wani mukami, to kakka ƙetara zuwa cikin kasuwa, fara da nan. Akwai wanda suka fi haƙƙi a nan, fara da su. In sun samu sai a ɗauka zuwa can. Kalli hikimar da a cikin zakka ai Allah cewa in an ka ansa a ba na kusa, bai ce a kai nesa ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisi yana cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari. Wani ce ya Rasulullah, ina da dinari ɗaya. Yace ci abinci da shi, babu ruwanka da wani wanda ya kama to yana bayan Allah sadaka, kai ci abinci. Yace indi ahar, yace ciyar da iyalinka, ita ƙarƙashin ka yanzu, ka kai aure kenan, ka tashi da teburin mai shayi. Yace ina da wani yanzu, uwaye in haƙƙin cisuwa nasu akan ka yake, to ciyar da su, domin haƙƙin ci da iyali yana sama da haƙƙin ci da uwaye. Wannan wajibi ne, wancan mustahabbi ne. Akwai sadda zai maka faradi in babu mai cishe su, in ba su iya ci da kansu.
Sannan ya ce ina da wani, ya ce ciyar da shi ga masu yi maka hidima. Kaga ana yin kusa kusa dai, wanda ya kusa. Ya ce ina da wani dirhami, ya ce anta afsaru bihi, kai ka san yadda za ka yi da shi, in ka iya ka ba wani sadaka, in ka iya ka sai hannun jari. Rayuwa tana da tsari, malam. Da haka su ma ƴan uwa, Allah subhanahu wataala ya ce wa bizil qurba, ƴan uwa a kyautata musu, wal yatama, jam'u yatim, da marayu su ma a cikin abin da Allah ya baka na ni'ima ka taimake su. Taimakon maraya ba faɗuwa ba ce. Ko da mahaifin marayan nan ko mahaifiyan marainiyan nan ko marayan nan kila ba ku yi zaman arziki ba a duniya, shi maraya na daban nan, ciyar da shi da taimako na ibada ce. Kuma da yawa akwai buɗin da aka samu da mafitar da aka samu ta dalilin taimakon maraya. Da haka Allah ya ce wal yatama wal masakin, da talakawa. Talakawa su ma a taimake su. Talaka mutumin Allah, bawan Allah, to a taimake shi. Sai Allah ya ce wal jari zil qurba, da makwabci wanda aka hada zumunta da shi. Shine ga maƙwabtaka ga zumunta. Wasu malamai suka ce aljari zil qurba shine makwabci wanda katanga da katanga ta hada, babu nisa. Wal jari junub, da makwabci wanda shi ya ta hada ku. Wasu suka ce jarul junub shine makwabci wanda kuke shiya guda, ko da katanga ta hada ku. Wancan jarul zil qurba shine wanda akwai maƙwabtaka, akwai yan uwantaka. Wasahibi bil jamb, da makusanci, aboki na sashi. Aboki na sashi wasu ce shine abokin da tafiya za ta hada ku da shi, kila a mota guda, kila a jirgin sama guda, ko jirgin ruwa guda, ko jirgin ƙasa guda, kuna tare wajen tafiya. Galibi ana haɗa abokantaka ƙware a halin tafiya. Wasu suka ce as-sahibi bil jamb ita ce iyalinka, da ita ce abokiyar da a gefenka. Sai Allah ya ce wabnu sabil, da matafiyi wanda a bisa hanya, ko da shi yafi kowa kuɗi a garin su, yanzu tahiya ta kama shi. A safar qit'atun min al'azab, tafiya wani yanki ne na azaba, wanda duk wanda a halin tafiya, ko yanzu ko da adda sauƙin tahiya ta sauƙaƙa ga jiragen sama gami, akwai wani nau'i na azaba a cikin tahiya. Kamin ka shiga hilin jirgi sai an yi cajin ka, sai an binciki kayanka, sai an yi kaza, baka isa ka ɗauki kaza da kaza da kaza ba, sai an taƙaita ma abin da za ka ɗauka. Kaga akwai wahala. Sannan inda za kana kila masaukin bai iya biya maka bukatun abin da za ka iya yi a gidanka. Da haka akwai dai nau'i na azaba tafiya. Da haka matafiyi a hanya, matuƙar tafiyar ba ta saba ma shari'ar musulunci ba, mutum ya rasa guzuri ne, to ana taimakonsa. Allah subhanahu wataala ce wa malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka na bayi, ku kyautata musu. In har an ce a kyautata ma bayi, ina ga matan aure? Inna Allah la yuhibbu, Allah baya son man kana muhtalan, wanda ya kasance mai yawan takama, fahura, mai yawan alfahari. Allah ka tsare mu da takama, Allah ka tsare mu da alfahari. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada. Kuskure, Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.